Asiri ne na kafe arziki ga wanda kake so ka ga ka kafe arzikinka. Akwai wanda za ka ga mutanenmu sai ka samu kuɗi sai sun ƙare ka ƙara samun wasu, ko kuma a ce sai ka fara tagayyara, ko kuma a ce kai kullum kuɗinka baya wuce daga kan 100,000 abin da ya yo kan 1,000. Eh, ka samu kuɗi masu tarin yawa, ka samu 150,000 ko 100,000, ko kuma a ce ribar ka ba ta wuce miliyan 1 zuwa a ce dai akwai wani ƙa'ida na kuɗin da kai ka san ba ka taɓa samun kuɗin da ya kai wannan yawan ba. Eh, kana son ka kafe arzikinka ya zamana in ka samu ₦100 yau, to sai ka samu 1,000 kafin wannan ɗarin ta ƙare. In ka samu 1,000, sai ka samu 10,000 kafin wannan dubu ɗayan ta ƙare. In ka samu 10,000, sai ka samu 100,000 kafin wannan dubu goman ta ƙare. In ka samu 100,000, sai ka samu miliyan 1 kafin wannan dubu ɗarin ta ƙare. Ya zamana arzikinka kullum yana gaba, yana yauƙaƙa. Kullum yadda ka san yaɗo a ce gona ta samu shuka mai kyau, an shuka kabewa ko wani abu mai yaɗo a ce ko waken nan mai yaɗo a ce yana ta yaɗo ya fantsama ko'ina. To wannan asiri ne na kafe arziki, ya zamana anytime dare da rana ba ka rabuwa da kuɗi. In ka samu miliyan 100 yau, sai ka samu biliyan 1 kafin wannan ɗarin ta ƙare. Kullum a zamana in ka samu kuɗi sai sun ninninku sau 10 sannan baka wa'yannan ba su ƙare ba. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, mutanen Togo, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To in kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To yau ma mun zo da wani babba ƙasurgumi kuma gingimemen asiri na kafe arziki. Akwai mutanenmu da za ka ga suna kasuwanci. Kasuwancin nan ko wata sana'a ko aikin ƙarfi ko wani aiki na daban wanda in kai sai an biya ka, ko kuma kana yi kana tunanin samun riba. Amma a ce shekara da shekaru daga a ce wancan na bin ka bashi, wancan ka karɓi aron kuɗi ka saka a kasuwanci sun ɓace, ka tafi wata ƙasa, ka tafi wani gari, ka je ina ne, kasuwanci kullum babu ci gaba. Ko za ka ga mutum duk abin da ka sa a gaba a ce ba ci gaba, sai dai basussuka da sauran wasu abubuwa. To wannan asiri ne da muka zo da shi wanda in dai ka daure ka aikata wannan asirin darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, to matsalar ka ta kau. Yadda ake aikata shi, za a samu baƙar takarda sai a rubuta wannan salatin yauwa da wannan hatimin da saƙandaman nan za a rubuta shi cif ƙafa ɗaya, sai ka rubuta sunanka da sunan sana'arka da sunan mahaifiyarka. Yauwa sai ka naɗa layar, sai ka samu kwalba sai ka saka ta ciki, sai ka je bayan gari ka binne ta, sai ka dawo gida. Za ka yi lazumin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana yin shi ne ƙafa 124,000. Sai a samu farin rago, farin rago ake samu, rago fari ƙar, sai a yanka shi a raba naman gida 41, sai a sadaukar da shi ga mutum 41. Daga ranar da ka kammala shi, subhanallahi, ku daure ku aikata shi.
Alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe.
Samun asirinmu da zarar mun ɗaura.